One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Kotun ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Tun bayan gurfanar da matashin mai suna Shafi'u Abubakar a gaban babbar kotun shari'ar musuluncin da ke zamanta a Rijiyar Zaki a bisa zargin saracin na masallatan wuta a lokacin suna tsaka da yin sallar asuba a garin Nagadan da ke yankin karamar hukumar Gezawa ta nan jihar Kano, wanda kuma wannan ibtila'in ya ritsa da mutane 25 ko mutane 23 sun riga mu gidan gaskiya. Kana kuma har ka zuwa wannan lokacin matashin mai suna Shafi'u Abubakar baya musun abin da ake zarginsa da aikatawa, wanda kuma a cewar matashin ya sake tabbatar da kotun cewa da zai sake samun wata dama sai ya aikata abin da ya fi haka, kuma ya ce wai lafiyar shi kalau. A zaman kotun na wannan ranar, mai gabatar da ƙara a gaban kotun kuma lauyan gwamnati, Barista Salisu Muhammad Tahir, ya yi roƙo a gaban kotun da ta rubuta takardar gayyata zuwa ga dagacin garin na Gadan, wato Alhaji Abdulaziz Yahaya, domin ka sauran shaidun mutum biyu waɗanda suka haɗa da Salisu Sani da ko Bashir Sale. Ya sake bayyana kotun cewa rashin zuwan shaidun nasu ya sanya dole su nemo ta ranar domin cewar sauraron shari'ar. Sai dai ko bayan sauraron dukkanin ɓangarorin guda biyu ne, mai shari'ar Malam Halalatul Kuzayi Zakariya ya ɗage sauraron shari'ar zuwa ranar 30 ga watan nan da muke ciki domin da ya rubuta takardar gayyatar zuwa ga dagacin garin na Gadan, wanda ko bayan fitowar mu da kotu ke da wuya, Albarka Rediyo ta zanta da Barista Salisu Muhammad Tahir, ya kuma bayyana cewa suna fatan zuwa waccan ranar za su kammala gabatar da shaidun nasu, musamman ma dai guda biyu da suka rage da ma dai binciken 'yan sanda.
Amma dai muna buƙatar su kamar inda suka je can wajen 'yan sanda suka yi statement, to kuma su zo wannan bayanan nasu da suka gabatar a wajen 'yan sanda su ƙara shaida a kotu, domin adalci ake nema ga kowa a cikin shari'a, wanda daga cikin su ma akwai wanda shi mahaifinsa ma a wannan sanadiyar wutar shi ma ya mutu. Akwai wanda muke son shaidarsa saboda kusan komai a gabansa aka yi.
Barista Asiya Muhammad Imam ita ce lauyan wanda ake zargin da ƙone masallatan a garin Nagadan, ta ce daga ɓangaren su ba sa sukar abin da ɓangaren masu gabatar da ƙara suke roƙo a gaban kotun, kuma suna fatan shari'a za ta yi wa kowane ɓangare adalci.
Cikin ikon Allah su shaidun ba su samu damar karasowa ba. To a bisa wannan dalili shine aka ɗaga har zuwa ranar 30 ga wata, inda insha Allah in suka zo to za a ci gaba. To fatan mu shine kawai a yi adalci. Allah ya ba kotu dama ta yi adalci.
To Allah ya kyauta, ko mai sauraro ku biyo mu zuwa waccan ranar za mu ci gaba da bibiyar wannan batu sau da kafa domin da ganin abin da ya ture buzu naɗi. Ƙarshen rahoton kenan.
Wawa. Ga kinan katuwar wawiya da ƙiƙiya kawai.
Ai kai ne ɗan iska wawa.
Kai kai kai, Zahra da.
Bashi! Ki bashi ya maram.
Ya.
Wai me ke faruwa ne?
Wai wannan mai macacciyar zuciyar ne zai bige ni.
An gaya masa jaka aka kawo masa da dai taɓa ki?
Gane min hanya dai, wai makaho ya so gulma.